Herbs ɗin nan suna ba masu restaurants ɗin don su riƙa masu packaging abinci ragowa da suke da shi.
To Allah shi ma zai shiga nasa. Wanda duk ya taimaki musulmi ɗan uwansa ya rabu da wani baƙin ciki da yake fama da shi, to shi ma Allah zai tafiyar da nasa baƙin cikin a ranar alkiyama.
Suna ajewa, su kuma suna zuwa suna karɓa, suna bin wurin da suka san da mabukata.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya rufa wani asiri, in dai musulmi ne ka rufa masa asiri, to Allah kai ma zai rufa maka asirin ka duniya da lahira.
Mabukata na taruwa, suna zuwa suna raba masu. Wannan kaga wato ibda wani aiki tunani ne mai muhimmanci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku iya shiga aljanna ba sai kun zama mummunai, ko ba za ku zama mummunai ba sai kun zama kuna ƙaunar junanku.
Su ma sun amfani da lafiyarsu da ƙarfinsu. In kana da mota ka yi da motar ka, in baka da mota ka yi da keken ka, in baka da keke ka taka da ƙasa da ƙafa. Baka tsaya akan cewa okay, ni ban da halin dafa abinci na raba, ko ban da halin sayan ɗanyen abinci na bayar, shikenan ni bana cikin wanda zan iya taimakawa don sauƙaƙa wa al'umma
Na gaya muku, na nuna muku abin da in kuka yi za ku ji kuna son ƴan uwanku. Sai annabi ya ce ku dinga yaɗa sallama a tsakaninku. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku dinga yi wa junanku sallama.
wahalan halin da suke ciki.
Shine ma malamai a ƙarƙashin wannan hadisin suke cewa duk lokacin da sallama ta yi ƙaranci a tsakanin mutane, ka fice ni in fice ka, ba kai mun sallama ba, ban ma sallama ba, baka kula ni ba, ban kula ka ba, to gaba da ƙiyayya za su yaɗu a cikin al'umma.
Wallahi da Allah ya sa muka ɗan rayu a wasu ƙasashe, muka ga wasu nau'o'in talauci, muna gane cewa har yanzu talaucin da ke ƙasarmu na ƙwaƙwalwa
Kullaci da mugunta da ƙeta da hassada za ta yi yawa a cikin wannan al'umma.
ya fi yawa akan talaucin aljihun.
Kuma wannan shine abin da annabi ya yi mana kashedi a kansa.
Har yanzu al'ummarmu tana buƙatar sanin ƙila wasu dabaru da za su iya rayuwa,
Yace iyyakum wa fasada zatil bayni. Ku kiyayi abubuwan da suke kawo ɓaci, suke kawo rashin jituwa a tsakaninku.
wanda kuma wasu da yawa suna da irin wannan dabaru, suna da irin wannan ilimi, suna da hanyoyi da za su nuna wa mutane yadda za su bi iya don samun abin da za su toshe bakin salati.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan yana daga cikin abubuwan da suke sa addinin mutum ya ɗashe, ya salance, ya zama gwaro-gwaro.
Dan Allah kada mu taƙaita taimakon mu kaɗai ko mu taƙaita fahimtar wajen taimako kaɗai akan ɗaukan abu daga hannu
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabbansa,
mu kai shi zuwa ga mabukaci.
sai ya ce da su, yanzu yanzu nan wani mutum ɗan aljanna zai shigo.
Akwai hanyoyi daban-daban ban da wannan. Lallai halin da al'umma yanayi ne wanda dole mu aiki da kwakwalenmu
Annabi yana gama wannan magana sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya taho ya yi alwala, ruwan alwalan ma bai gama ɗigewa daga jikinsa.
mabambanta da za mu isar da zuwa.
Ya ɗauki takalmansa silifa guda biyu, ɗaya ya cusa shi a hannun dama, ɗaya ya cusa shi a hannun hagu. Ya zo ya samu guri ya zauna a masallaci a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka gama abin da za a yi a majalisi, ya tashi ya tafi yasa. Gobe a irin wannan lokacin sai Annabi ya ce yanzu yanzu nan wani mutum ɗan aljanna zai shigo. Sai wannan mutumin na jiya sai ƙara zuwa a irin wannan siffar da izo da ita jiya, a irin ta ya zo yau. Ya sanya takalminsa silifa, ɗaya ya cusa shi hannun dama, ɗaya ya cusa hannun hagu. Ya sake zama, aka gama abin da za a yi, ya tafiyarsa. Gobe shine karo na uku, sai Annabi ya ce yanzu wani mutum ɗan aljanna zai shigo. Sai wannan mutumin ya ƙara shigowa. To wannan abin ya ba sahabbai mamaki, kuma sun yi ta ƙoƙarin su gano wani irin aiki yake yi har manzon Allah ya masa shaidar ɗan aljanna ne shi har sau uku, a karo uku, a majalisi guda uku, shi kaɗai Annabi yake nuna yake cewa shi ɗan aljanna ne. To bayan Annabi ya tashi ya koma gida, sai Abdullahi ɗan Amr ɗan As, wannan mutumin yana tashi ya ce sai na bi bayansa, ina ta bin sa sai da ije gida, zai shiga gida kenan, na ce bawan Allah dakata. Sai na ce da Allah na samu matsala ne da mai gidanmu, kuma na yi rantsuwa ba zan ƙara komawa inda yake ba har sai bayan kwana 3. Nake son ka taimaka min ka bani masauki a gidanka bayan kwana 3 nan, don ka fara ta kama ni sai in koma gida. Sai ce ato bismillah, ya bashi masauki. Shi kuma Abdullahi dan Amr ya yi haka ne domin ya gane wace irin sallah yake yi, sauka nawa yake ta Alkur'ani, sau nawa yake yin aiki iri kaza, me yake yi, me yake yi, har aka yi masa wannan shaidar har sau uku. Ice na zo muka zauna tare da mutum, in dare ya yi an ce abin da yake yi kawai yakan yi shafa'i da wuturi sai ya kwanciyarsa, ko ba zai ƙara tashi ba sai an ce a salatu khairun minan nawm. Abin da yake yi kenan, in an ce a salatu khairun minan nawm yayi alwala, ya rakata alfajirin sai ya je masallaci ayi sallah, in ya zo ya ci gaba da sabgoginsa. Yace sai da na kwana ɗaya ko kwana uku na ga ba wani abu da yake, sai na ga ce to ma me wannan yake har ma zai shiga aljanna, har za a ce shi dan aljanna ne. Sai na ce kwana 3 sun cika, kuma gwandan gaya ma gaskiya ba ni da wata matsala da iyayena. Sau uku kana zuwa majalisin manzon Allah kafin ka zo ina cewa dan aljanna zai zo, sai mu ga kai ne.
Saboda haka sai na yanke shawarar na bi ka domin na ga irin aikin da kake. Ha Annabi ya ce kai dan aljanna ne tun daga duniya. Kuma na zo ni ban ga kana wata kiyamul laili ba, ni ban ga wasu kuɗi kana bayarwa ba, ni ban ga ba abin da kake yi, bacci kake yi hagarin Allah iwaye, kana dai zuwa sallar jam'i. Sai ce iya wannan abin da kaga ina yi shikenan abin da nake, ba wani abu da nake yi. Sai ce abin mamaki. Yace sai na juya ne tafiya ta, na yi dan nisa, sai ya kira ni ya ce bawan Allah zo, sai na dawo. Sai ce wannan abin da kaga ina yi shi kaɗai nake yi. Ice amma akwai abu ɗaya wanda ban gaya maka ba. Ice menene shi? Ya ce ba na kwanciya da kowa a raina, zuciyata fes take game da al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to wannan shine aikin da ya sa ka samu wannan daraja wanda mu muka kasa samu, ba mu iya wannan aikin ba. To shi wannan sahabi Abdullahi ya ce kawai da na gano wasu abubuwa, idan ya zo ya kwanta bacci duk juyin da zai yi sai ce subhanallah, ko ya ce alhamdulillah, ko ya ce Allahu akbar. Duk sanda ya motsa a cikin baccinsa sai ya yi zikirin Allah. Ice kuma zaman kwana 3 da muka yi ban taba jin ya faɗi wata magana wacce take mummuna ba. La yaqulu illa khairan, duk abin da ka ji ya faɗa alheri yake faɗa. Ice sannan in ya tashi zai yi alwala, ikan yi alwala cikakkiyar alwala ne, babu ɗungushi a cikinta. Sai ce to waɗannan abubuwan su ne suka sa isa mu wannan matsayin. To malamai da suka duba wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun fahimci cewar wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin wasu abubuwa ne kusan guda bakwai, wanda duk wanda Allah iwa muwafaka ya tsare waɗannan abubuwan guda bakwai to zai samu matsayi irin matsayin wancan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga dai yana raye, amma Annabi ya ce shi dan aljanna ne har sau uku. Kuma baya daga cikin manya-manyan sahabbai, baya daga cikin na kusa-kusa na gaba-gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma waɗanda duk suka yi sharhi akan wannan hadisin ba ma wanda yi magana akan sunansa, don ba a san sunansa ba. Yana daga cikin sahabban da sunayensu yake ɓoyayyu ba a san su ba. Dama wanda bai shahara ba za a ga sahabi ne, ya ga Annabi, ya yi kuma imani, ya zauna da Annabi, amma babu wani dalili da ya sa aka san shi. Tunda sahabban manzo Allah suna da yawa, guda nawa muka san sunansu? Akwai wasu da yawa wanda ba a san sunansu ba, domin sun ce a iya Madina ma lokacin da Annabi ya bar duniya an samu sahabi sama da mutum 100,000 iya na cikin Madina, banda wanda sun zo a cikin tawaga, a cikin ayari, sun zo sun gaisa da Annabi ko sun ga Annabi sun koma kasashensu. Sau da aka sahabban da aka iya tantance sunayensu ba su da yawa in an gwada su da yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin abubuwan da wannan mutumin yake yi wanda malamai suka ce duk wanda ya tsare waɗannan abubuwan shi ma zai shiga aljanna, shine yawaita ambatan Ubangiji. Mutum ya zama daga cikin alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, in suna tsaye suna ambatan Allah, in suna zaune suna ambatan Allah, wa ala junubihim, ko kwanciya suka yi suna cikin zikiri. Abu na biyu shine cika alwala, wanda Annabi ya ce ina daga cikin abin da ke sa mutum ya samu rahama, ya samu aljanna, isbaghul wudu'i alal makarihi. Lokacin da mutane suke kiwuyar yin alwala, kai ka daure ka yi alwalar kuma mai kyau. Abu na uku, halattar sallar jam'i. Kada ka yadda kai sallah kai kadai, sai dai in baka da lafiya, sai dai inda wani uzuri. Amma lafiyar ka kalau, kana raye, kuma akwai inda za ka samu jam'i, ka zauna kai sallah, ko a cikin ofis ɗinka, ko a cikin gidanka, ko a wajen sana'arka. Wannan yana nuna cewar baka zama cikakken musulmi ba. Musulmi ne kai, amma baka zama kamili ba. Sannan abu na huɗu wanda yake yi shine yana da kamun baki, baya yin magana barkatai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alheri ko ishiru. Kuma hadisinsa ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi.
Musulmi na kirki shine wanda musulmi suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Baya dukan musulmi, ba zai kashe musulmi ba, ba zai gaya musulmi maganar da za ta ɓata masa ba. Wannan shine ke nuna cikar musuluncin mutum. Abu na biyar shine salamatu sadri, mutum ya zamanto zuciyarsa lafiyar ta kalau. Ya zuciyarka za ta zama lafiya kalau? In ya zamanto baka yin abubuwa guda uku. Abu na farko shine baka da gilli. Haka kawai ka dinga kullacin mutane, kana da mugun nufi a tattare da su. Wanda ya zamanto ina da wannan bai zama salimul kalbi ba. Wanda aka ce wanda zai samu kuɓuta ranar alkiyama shine wanda zai zo wa Allah zuciyarsa lafiya kalau, baka kullacin wani, baka nufin wani da sharri, baka yi wani fatan mummuna. Abu na biyu shine rashin yin hasada. Ka dinga fatan wata ni'ima da Allah yi wa wani, Allah ya sa ni'imar ta gushe, dan ba kai ka samu ba ko kuma dan bata faranta maka ba. Wannan shine abu na uku wanda ke sa, ko abu na biyu wanda yake sa a samu salamatu sadri. Abu na biyu, abu na uku shine rashin kullaci. Mutum kada ya zamanto maƙetaci, ya zauna kullun zuciyarsa kamar za ta fashe saboda damuwa da yake da ita akan 'yan uwansa musulmi. Waɗannan ɗabi'u guda biyar ko guda bakwai su ne in ka haɗa su, abubuwa guda biyar wanda suka zo a cikin wannan hadisin da kuma abubuwa guda biyu wanda malamai suka ƙara, su ne suke sa a samu salamatu sadri. Kuma duk wanda ya samu salamatu sadri, wannan mutumin ɗan aljanna ne shi. Allah, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin waɗanda za su sifantu da waɗannan siffofi. Domin a cikin al'umma akwai mutumin da za ka same shi akwai sadaka, amma kuma yana da hikidi. Zai iya ba da abin hannunsa yi alheri da shi, amma yana da hikidi, watan yana da kullaci. Akwai mutumin da za ka same shi watakila ma malami ne, watakila attajiri ne, watakila mai mulki ne, amma rajulun hasud, mai hasada. Wani daga cikin gwamnoni da suka yi mulki tun baya shine Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, ya kama wasu mutane ya sa an kakkashe su. Da ya kama wani ɗan ƙauye sai ce da shi, kai ko me zaka ce? Ice kawai na san kashe ni zaka yi, amma dai bari gaya maka wani abu. Na farko, kai makareci ne. Na biyu, kai kuma, watan yayi amfani da kalmomi ne guda uku, ya ce anta kazzab, haqud, hasud. Ya ce ƙarya kan ban taɓa yi ba ko ba na yi, amma wannan siffofin guda biyun da ka faɗa da hikidu da hasada ina da su. Kuma wannan hikidin da wannan hasada ita ta sa ma yake ta kashe mutane. Shi sa ka ce duk mutum ya zamanto, in ya zamanto haqud, hasud, to ba za a taɓa zama da shi lafiya ba. Duk inda za a ƙirƙiri wata fitina a cutar da mutane, sai ya ƙirƙiri wannan fitina. Kuma duk wanda kaga ya ɗau makami ya zama ɗan sara suka, ko i zamanto mai garkuwa da mutane, ko i zamanto mai fashi da makami, waɗannan siffofin guda uku sai kaga ya haɗa su: alkazibu wal hikidu wal hasadu. Kuma duk wanda ya samu wannan cutar a cikin zuciyarsa, shi da zaman lafiya sun yi sallama, kuma shi da hutu sun yi sallama. Kuma ƙarshen waɗannan siffofi guda uku inda za su kai shi, za su kai shi ne zuwa ga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Kuma daga cikin mutane za ka samu mutumin da akwai ƙiyamun laili, akwai azumi na nafila, amma kuma yana iya cutar da maƙotansa, yana iya cutar da abokan zamansa, ko da baki ko da hannu. Yakan iya zama ya yi da 'yan uwansa musulmi, ya afka cikin mutuncinsu. Kuma wannan suna daga cikin cututtuka wanda suka yi yawa a cikin wannan al'ummar tamu. Da wannan hassadar, da wannan hikidin, da wannan gillin su ne suka sa wani mutum zai shiga ɗaki ya yi rubutu yau ɗan uwansa ƙarya. Shi zai sa i biya kuɗi a gidan rediyo ko a biya masa ije iya wani sharri. Shi zai sa i zauna a majalisi ya saki magana wacce har ga Allah ya san ba haka take ba.
Saboda ifarantawa ko iyayen gidansa ko ifarantawa wanda ike tsammanin zai samu wani abu a gurinsu. Kuma waɗannan cututtukan su ne suka hana mu ci gaba. Yanzu akwai mutumin da zai iya samun wata dama, idan da wani zai ji labarin wannan dama sai ya taɗe masa ƙafa. Kuma wannan cututtukan su ne suka sa muke ta rigima, har ake shata layi, wannan ɓangaren suna jin haushin wannan, wannan ɓangaren suna jin haushin wannan. Kuma shine ya gangaro har ake samun irin rigingimu na unguwanni. 'Yan unguwa kaza ba sa shiri da 'yan unguwa kaza, 'yan unguwa kaza ba sa ga maciji da 'yan unguwa kaza. To waɗannan miyagun ɗabi'u da suka yi yawa cikin al'umma suna daga cikin abin da suke sa Allah ya mai da al'umma baya, ba za ta ci gaba ba. Ci gaba sai dai a ga ana yi. Sannan hutu na zuci ba za a same shi ba. Sannan an gayyato talauci, an gayyato fatara, an gayyato kunci a cikin al'umma. Allah, muna roƙonka ka azurta mu da salamatu sadri. Allah, muna roƙonka ka gyara zukatanmu, ka tsarkake zukatanmu. Duk abin da zai sa ya zama sanadiyar shiga wuta gare mu, Allah ka nesanta mu da wannan abin. In ɗabi'a ce, in siffa ce, Allah kaka sa mu siffanta da ita. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم.